Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu ne yau za mu darasi akan YouTube, wato darasi na biyar kenan. A cikin wannan darasin Allah da za mu koyi yadda zaka saita bayanan channel ɗinka. Sanan mutane kowa yana da kyau a ce duk abin da aka ce ka buɗe shi, ka yi abu don ka tara mutane, to ya kamata a ce in ka tara mutane bai kamata ka basu kara ba, ka fara musu bayanin shin me a wannan kudirin da ya saka tara su. To a cikin wannan bidiyo Allah da shine abin da za mu koyar, wato za ka sanar da mutane cewa ga manufar da ta saka buɗe channel ɗinka, sannan kuma da inda su tuntuɓe ka da sauran wasu abubuwa wanda ba a rasa ba. Saboda haka wannan shine abin da mu koya a cikin darasin namu yau.
Kasancewa yanzu fara karɓar tallace-tallace, kafin mu yasin bidiyon namu kai tsaye, dan Allah ga wata channel mai suna Nazi Technology TV, shi ma yana koyar da aiki irin namu kamar yadda kallon mana koyar da aiki irin wannan, to shi ma haka yake koyar da aiki irin wannan. Saboda haka Allah ku je kuma subscribing. Zan koya muku yadda za ku subscribing zuwa ga channel ɗin yanzu.
Wannan hanyoyi za ka bi da muka subscribing zuwa ga channel ɗin Nazi Technology TV. Za ka taɓa menu ɗinka kamar haka. Wannan ita ce YouTube ɗinka, suka taɓa kamar YouTube kamar haka. Misali wannan shine YouTube ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin ma taɓa kamar YouTube, sai ka zo daga sama ga wani guri aka ce daga mai searching ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka rubuta Nazi, misali Nazi, sai ka double E, sai ka sa Technology, sai ka sa TV. Bayan ka taɓa, sai ka zo gurin da aka ce search ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To bayan ka yi searching, wannan shine channel ɗin nasa, kuna kallon sa, shine mai tambarin kamar haka, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, ga wani guri da kai subscribe ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa kamar ƙararrawa, sai ka zaɓi kamar all. Idan kai haka, duk abin da ya ɗora za a dinga sanar da kai.
Kar ka manta baka subscribing ba, saboda channel ɗin yana da amfani sosai. Ko da a ce baka yanzu ba, to ba ka gama kallon bidiyon namu ka koma kai masa subscribing, saboda zaka amfani da channel ɗin sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa ga bidiyon namu na YouTube ɗin kai tsaye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da na muku bayani, za mu koya muku yadda za ku saita bayanan channel ɗinka. To hanyoyin da aka baka saita bayanan channel ɗinka shine kamar yadda muka saba, za ka zo ka buɗe Chrome ɗinka kamar haka. Wannan ita ce Chrome browser ɗinka, suka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta, to daman already mun riga mun yi adding ɗin shi account ɗinmu akan Chrome ɗinmu kamar yadda na koya muku a wancan lokacin. To suka zo wanda aka ce da kai search or type web address ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, a nan gurin suka ce suka rubuta studio, misali studio.youtube.com. Kamar yadda kuka gana rubuta ɗin kamar haka, kun gani gashi nan ko studio.youtube.com, suka zo suka taɓa kama go, suka taɓa kamar haka. Misali bacin ka taɓa, to zai watsa maka fuska application ɗin kamar haka, kamar ya ce "Try out the YouTube Studio application", gashi na ga maka. To suka zo gunda aka ce kai "Continue to studio" ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. To bayan ka taɓa shi, zai buɗe maka kamar haka. To kun ga daman ba mu shigo studio, daman tun da muka fara aikin nan ba mu shigo cikin studio ba, sai yanzu muka fara. Shi amfanin studio.youtube.com ɗin kamar na gaya muku, to idan ka taɓa shi zai mai da kai kamar yadda mai kwamfuta zai hau ya aiki, to kamar mai waya kamar haka zaka shigo kai aiki a nan gurin. To bacin ya nuna kan gurin ya ce kai "Welcome to YouTube Studio", sai ka taɓa kamar continue, sai ka taɓa kamar haka. Daman ka taɓa shiga ta wancan wayar taka, ba zai maka rubutun nan ba, amma tun da yanzu wannan farkon shiga mu ne a wannan wayar, dole ya ba mu wannan rubutun. To bacin ya zo ya watsu maku kamar haka, to za ku ga akwai gidaje gidaje kala kala a cikin wayar. To za mu zo wannan gun, gashi wani guri mai kama da, me zan ce, mai kama da pencil ne ko mai da sauransu, gashi an ce da kai customization, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To bayan ka taɓa, kun ga anan gurin duk abubuwa ne sete-sete ne wanda ba yanzu za mu zo mu su ba, amma za mu je ga inda zaka saita channel ɗinka, ka saita bayanai. Wannan duk za mu zo mu karatun su daga baya. Ba na so ku saita mutum ya zo gaban kansa daga baya kuma ya zo wasu abubuwan ba daidai ba. Abin da aka kawai, abin da muke magana yanzu akai shine zaka zo gurin da aka ce da kai basic info ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Wannan gurin da aka ce da kai basic info ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to anan gurin ya ce da kai channel name and description, wato ka bayyana wannan dalilanka na buɗe channel ɗin da kuma wannan in kana so ka canza channel ɗin suna. To da mu sun channel mu shine YouTube a aikace kamar da kuke kallo. To wanda ce da kai description, tell viewers about your channel, gashi na ga maka cewa ga wannan views ɗinka abubuwan da channel ɗin ta kunsa. To anan gurin sai ka zo ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to sai ka zo ka iya rubuce rubucen ka. Farko abin da kamata ka fara yi shine sunan channel ɗinmu shine kamar da kuke kallo, gashi anan sama an ce YouTube a aikace. To sai mu zo nan gurin sai mu rubuta idan kana so channel ɗinka da an yi search ta dinga hauruwa, misali wannan ko da mutum wannan shi wannan bayanin da zaka kai tsaye dinga zuwa ga mutane, sannan kuma ko da searching aka yi channel ɗinka dinga hauruwa daga sama, sai ka zo sai ka taɓa ruwa biyu. Wannan abin shi ake kira ruwa biyu, suka taɓa shi kamar haka, suka zo suka dawo suka sa caps lock, caps lock, suka zo ka ce YouTube misali, suka sa YouTube misali, YouTube, YouTube, suka ce a suka ce aikace. Bacin ka sa kamar haka, suka sake taɓa ɓangaren symbols ɗinka, suka taɓa kamar ruwa biyu. Kun ga misali a nan gurin marubuta YouTube a aikace, kun gani gashi a rubuce. To suka sake layi, suka sauka kamar sau biyu ba wannan channel ɗin. To dai kasancewa tun da yanzu aiki muke, ba za mu tsaya dogon bayani ba, saboda idan muka tsaya dogon bayani wani mutumin ransa zai ɓaci har ya zubi dan ya fitar daga rai. Amma dai ina so ka sani wannan gun duka bayanan da za ka rubuta ne game da channel ɗinka. Ba a so bayanan da za ka rubuta, rubutun da za a yi ba a so ya wuce harafi guda 500, ka gane ko? Ka dai yi bayani inda mutane za ka ce wannan na buɗe channel ne domin nishaɗantarwa ko domin faɗakarwa ko domin kaza ko don wannan wasannin ƙwallo ko don waye. Kawai da ka rubuta manufa ta buɗe channel ɗin a nan gurin. Idan ɓangaren waƙoƙi kake yi ko ɓangaren gema ne ko ɓangaren da wani abu da sauransu, to sai ka bayani ka ce wannan channel ɗin ga abin da ta ƙunsa kaza kaza, sai ka zo ka rubutu. Amma farko kamar na gaya maka, kamar na gana ɗin kamar haka ɗin nan na sa YouTube a aikace. To idan channel ɗin ka zo, sai ka zo kamar na gana bari maka tick ɗin nan, kamar na gana na wani alama na halatin ɗin nan kamar haka. To haka za ka rubuta sunan channel ɗinka. Sai ka fara sa ruwa biyu, sannan suka rubuta sunan channel ɗin, suka sake rufe shi da ruwa biyu a ƙarshe. To idan ka rubuta kamar haka, kai bayanin ka a nan gurin, kai duk bayanin da zaka game da channel ɗinka, ta yadda za ce da mutum ya zo about ɗinta ya san me ake nufi a gurin. To suka sako daga nan ƙasa ce da kai wannan add language, misali kamar ka sa irin yarukan da ya kamata shi channel ɗin ka dinga tafiya. Wannan sai ka bar shi. In ka ga ɓangaren Hausa ne kawai sai ka sa Hausa, in ɓangaren me da sai ka sa abin da ka sa. To nan gurin ya ce da kai channel URL, wato nan gurin kamar irin shi channel ɗin naka wani zai iya tambaya ga cewa da Allah ya taimaka mana channel ɗinka, taimaka mana da link na channel ɗinka. To idan kai baka da shi, kawai suka shigo nan gurin, suka zo ga wani guda aka ce da kai copy ɗin nan gurin, wannan gurin aka ce daga copy ɗin nan gurin, suka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa kama copy ɗin nan gurin, ka taɓa shi, kaga ya ce daga copy. To da ka taɓa suka je ka tura masa. Wannan amfanin shi channel ɗin kenan. Bacin kuma link ɗin yayi, bacin channel ɗin ya girma da yawa, zaka iya zuwa ka zo ka goge wannan gurin. Kamar yanzu ka gani, yanzu in aka ce ba ni channel, ba ni link na channel ɗinka, suka ce youtube.com, suka sa slash, suka sa sunanka a gaba. Inda a ce wannan channel ɗin ya girma, sai mu goge da wanda ce da youtube.com nan ya ce da kai slash ɗin nan, suka goge, suka sa YouTube aikace a gaba. Kaga kawai da mutum ya baka ba sai ka sha wahalar sa wannan UC QB mai da sauran su ka bashi ba. To a nan gun ta ce da kai daga nan ƙasa, kaga nan gun ta ce da kai add link misali, nan gun ta ce da kai add link. To shi amfanin add link ɗin, kamar kai ne misali, kai ne mai channel ɗin, kake so ka sa link ɗinka na ɓangaren Facebook, kake so idan mutum ya tashi tuntuɓar ka zai zo ɓangaren YouTube ɗinka kai tsaye domin ya tuntuɓe ka. Ka gane abin da ke nufi? Kamar a ce misali kana so channel ɗin naka ne, sai kake so idan mutum ya shigo cikin channel ɗin, kamar yana so ya kasuwanci da kai, ko yana so ya maka tambayoyi, ko kuma yana so ya maka ƙarin bayani, ko kuma yana so ya maka tambaya game da wani abu, to sai ka ce ka sa link ɗinka a nan gurin. Shi amfanin link ɗin, zaka iya sa Facebook, zaka iya sa YouTube, zaka iya sa wannan WhatsApp, zaka iya sa Telegram. To a nan gurin sai mu taɓa add link kamar haka. Idan ka taɓa add link, to ya baka damar da za a ce ka saka link ɗinka kamar kenan guda, ka gane? Bari mu taɓa mu gani. To ka bacin ka taɓa, to a nan gurin ya baka dama da ya ce da kai wannan, ya baka damar da aka ƙirƙiri link. Ka ga misali yanzu nan a nan ya ce da kai wannan link title, kamar ma'ana kaga ya ce da kai in guda biyu ne zaka saka, in guda uku ne. Nan ya ce da kai link on wannan on banner, yana so ka saka link ɗin naka guda nawa kake so ka sa. Kana so ka sa iya Facebook ne, ko kana so ka sa WhatsApp, ko kana so ka sa Instagram ɗinka. To idan ɗaya ya ishe ka kawai, to sai ka sa iya Facebook. Idan ko biyu kake so ka ƙara, suka zo gun aka ce ka taɓa kamar haka ɗin nan, kana kallon a kibiyar, suka taɓa ta kamar haka. To idan link ɗaya kake so, suka saka paste link. Idan link biyu kake so, suka saka guda biyu. In uku kake so, suka saka guda uku. To amma saboda mu yanzu muna so zan ɗan yi muku kwatance ne, za mu saka guda biyu kawai, iya na Facebook da kuma iya na wannan na WhatsApp. Saboda haka yanzu ga mun zaɓi link guda biyu, ga ɗaya kuna kallon sa a sama ya ce da kai paste link, ga kuma na biyu kuna kallo ya ce da kai wannan link na biyu, ka gani ko? To sai mu zo nan gurin, sai mu taɓa kamar haka. To muna so yanzu ina so in sa link ɗina na wannan na WhatsApp kenan. To a nan gurin sai ka rubuta sunan WhatsApp. Anan gurin ba wai link ɗin zaka saka a nan gurin ba, ka gane ko? Kawai sunan WhatsApp zaka rubuta, sai ka rubuta WhatsApp, sai ka rubuta kamar haka. In ka rubuta WhatsApp, kana kallo, misali ka sa WhatsApp, misali WhatsApp, ka rubuta WhatsApp. To sai ka zo daga nan gefe ya ce da kai URL required, ka gani? Anan gurin sai ka rubuta, ka taba kamar haka. Idan ka taba, to a nan gurin sai ka rubuta HTTPS, kana kallo kamar yadda na rubuta ina kamar haka. Kana so ka sa lamba ta WhatsApp ne kai tsaye, ka gane ko? Lamba ta WhatsApp kai tsaye, cewa idan mutum ya tashi maka magana ta cikin wannan shi channel ɗin naka, to kana so ya zama cewa wannan lamba ta WhatsApp da ya magana kawai da ya taɓa wannan link ɗin, kawai kai tsaye wannan WhatsApp ɗin sai ka shiga wannan ɗin naka.
To
Kawai anan gun shine abin da zaka yi, zaka sa https, suka sa slash slash, suka sa wa.me, suka sa slash ɗin nan. Bacin ka sa slash ɗin, suka ɗora lambar wayarka a gaba. Saboda haka za mu ci gaba da aikin namu sai ga inda za mu.
To anan gun suka zo kawai suka rubuta, ni lamba ta ce misali wannan 0 0 0h1 79 29 59 30. To suka yi amfani da country code ɗinka, suka cire plus ɗin farko, suka sa 234. Kun ga shine country code ɗinmu na Najeriya. In na Nigeria ne suka sa 227, in na Libya ne suka sa 218 da sauransu. Amma ya danganta da country code ɗinka, kawai suka ɗora lambar ka a gaba. Misali mu sa wannan plus 234, to sai mu sa lamba ta 0h1 ce, sai mu cire 0 ɗin farko, sai mu sa h1 79 29 59 30. Kuna kallo ko? Sai mu taɓa kamar haka. To kun ga, bari mu koma yanzu cikin chat namu nuna muku cewa ku ga a da babu wani abu a gurin, amma yanzu za mu zo mu sa su daga baya. Misali sai mu koma, za mu koma ga YouTube ɗin yanzu kai tsaye. Kun ga yanzu na shi channel ɗinmu. To shi amfanin about ɗin, kun ga nan gurin misali, kun ga about, kun ga kawai iya link ɗin channel ɗinmu ne a gurin, kun ga babu komai a gurin. To yanzu in muka gama sassaka wannan abubuwan, za ku ga ɗin nan gurin zai cike, zai fito a nan gurin. Don haka za mu koma yanzu mu je mu ci gaba da cikewar tamu. Yanzu misali gashi mun zo mun sa link ɗinmu na WhatsApp ko? Mun sa link ɗinmu na WhatsApp, kuna kallo ko? Kuna kallo? Yanzu ga WhatsApp link ɗinmu na WhatsApp ya gama hawa. To sai mu zo muna so mu ƙara na Facebook, sai mu zo sai mu kuma cewa add link, sai mu kuma ƙara kamar haka. Kun ga yanzu misali ga na WhatsApp nan yanzu ya hau, kun gani ko? To anan gurin ya baka dama, daman link guda biyun sai kuna zaɓa ɗazu, idan ba biyu kake so ba sai ka zaɓi guda uku. To anan sai ka sake sa Facebook. Misali anan gurin da ka zo nan gurin, kaga link na farko mun sa WhatsApp, to na biyu sai ka sa Facebook. Misali Facebook, kana kallo Facebook, ka gani ka sa sunan Facebook, kana kallo kamar haka. To suka bada space kamar anan gurin, suka rubuta facebook.com. Misali za ku ga na dan ɓoye link ɗina saboda tsaro, saboda akwai haka suna biyan mu ne. Idan na ce zan bayyana link ɗin wannan Facebook ɗina kai tsaye, in na ce zan bayyana shi ga sauran mutane, to wani zai iya amfani da shi zai mun hacking. Shi sa ku ga na dan ɓoye shi. Amma dan na so ku gane cewa link ɗinka na Facebook a nan gurin, kun ga ka sa www.facebook.com, suka sa slash, suka sa link ɗinka na Facebook. Saboda haka zan koya muku yadda za ku je ku nemo link ɗinka. Idan baka da link ɗinka, baka san inda ka samu link ɗinka ba, to zan koya maka inda ka nemo shi yanzu. To sai ka sa shi a nan gurin. To kun ga da muka haka, ba su ka gama suka taba kamar haka. To kun ga da muka haka a nan gurin, kun ga mun sa mun an kun kula za ku ga akwai abubuwa guda biyu, ga Facebook ga WhatsApp. To haka idan ka suka kuma sa link na uku, misali suka zo in ka sake taba kan add link ɗin, zaka ta sa ka sa Telegram ɗinka, ka sa Facebook, ka sa Instagram da waye da waye, duk zaka iya sawa, tunda za a ce idan mutum yana so ya contact ɗinka, magana da kai kai tsaye, ya taɓa wannan gurin. To saboda haka mu yanzu dai mun yi magana akan link guda biyu saboda ba ma son bidiyon ya fiye tsayi har wani bata min rai. Sannan sai na uku, sai kake so ka sa wannan ɗinka, email address ɗinka, cewa duk mutumin da yake son business da kai, kamar ina so kamar talla ko wani abu sauransu, to tuntuɓe ka ta wannan email address ɗin. To suka zo wani da kai email ɗin nan, suka zo suka sa email ɗinka kamar haka. To yanzu misali gashi yanzu na sa email, yanzu misali na sa email ɗina. To misali yanzu gashi mun sa email ɗin, kuna kallo ko? To kun ga duka wannan guraren abubuwan da ya kamata mu cike a nan gurin, yanzu mun gama cike su. Yanzu mun gama cikewa kawai, yanzu mun gama seta about na shi wannan channel ɗin tamu. To za ku ga dan wani rubutu ya fito daga nan sama, mai yiwuwa zai iya takura ma ya hana ka yin abin da aka yi. Suka taɓa wannan kalmar da aka ce daga close ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa, ga wani an ce da kai publish ɗin nan, publish, kuna kallon sa, suka taɓa kamar haka. To kun ga yanzu misali gashi ya ce da kai canza publish, ga ya ga maka cewa canza publish, ga ya ga maka cewa kai save da abubuwan. To saboda haka za mu je yanzu mu koma cikin YouTube ɗin namu domin mu ga setting da muka yi. Misali wannan shine YouTube ɗinmu. Kun ga da muka taɓa, kun ga gashi ya ga mana, kun ga description, kun ga ya ga mana cewa description, kun gani ko? Gashi YouTube a aikace, wannan channel mun buɗe ta ne domin koyarwa, kun gani ko? To gashi ya ce da kai WhatsApp ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa kai tsaye, kasance ita wannan wayar, kun gani ko? Kun ga gashi kana taɓawa yanzu gashi ya ce da kai Sub Technology shine sunan WhatsApp ɗina. Kun ga gashi da saka yanzu ga ka wannan Sub Technology. To da ka taɓa continue to chat ɗin nan, kai tsaye ga cikin WhatsApp ɗinka, sai ka chat ɗin da zaka da shi mai channel ɗin. Da kun ga yanzu link na farko kenan. Wannan abin da sa wannan shi ma ban shiga saboda gaskiya tsaro. Kun san abubuwan ina koya muku saboda akwai abubuwan da muna buƙatar kuma na dinga cewa mu dinga sa tsaro saboda masu bibiyan mu sosai. Suka kuma baya kamar haka. Kaga nan gurin aka ce kai Facebook, sai suka taɓa shi kamar haka. Kun ga ɗazu da muka sa Facebook da muka sa WhatsApp, kun ga ai sunan kawai muka sa, amma ga link ɗin yanzu ya fito a gurin. Idan ka taɓa kama Facebook, to nan ma kai tsaye zai kai zuwa ga, ka gani ko, ya kaka cikin YouTube ɗina. Kun gani YouTube ɗina kai tsaye, kun gani ko? Facebook ɗina kai tsaye, kun gani ko? Kun ga da muka taɓa,
Yanzu gashi ya kawo cikin YouTube ɗina kai tsaye. Kun gani ko? To wannan shine hanyoyin da zaka bi ka seta about na cikin channel ɗinka, wato ka mutane bayani cewa ga abubuwan da channel ɗinka ya kunsa. Yanzu mun yi magana akan abin da shafi about, sai kuma darasi na gaba insha Allah za mu sake ragewa.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka.